Shugaban kasa President Bola Ahmed Tinubu cikakken ɗan siyasa ne, kuma ba zai tauye hakkin al'ummanmu ba. Don kundin mulkin tsarin mulkinmu ya ba al'ummanmu daman su faɗi iyakan abin da ke damunsu, amma kuma ba za mu bari waɗansu su shigo sha'anin nan su lalata ƙasanmu ba. Akwai hakkin al'ummanmu a kanmu, to mu gano cewa mun kare mutuncinsu, mun kare mutuncin ƙasanmu, an samu zaman lafiya da bunƙasan arziki. Mun tabbatar akwai damuwa a ƙasan, akwai koke-koke, ba mu taɓa cewa babu damuwa ba. Amma wannan abin ya kai har shekara 63 ana fama da ita wajen taɓarɓarewar ayyukan zaman lafiya da ayyukan arzikin ƙasa. To ina tabbatar miki cewa muna nan akan bakanmu, insha Allah za mu yi nasara kai. Hakika a bayyane yake cewa akwai wayanda sun yi hikiman sace zanga-zangar da aka fara yi don manufansu a ɓoye da wanda al'ummanmu ba su fahimta ba. An sabili da haka akwai dubbin al'ummanmu da abun bai gamshe su ba, suka wasar da wannan zanga-zangan, kuma jami'an tsaronmu suna nan suna gudanar da bincike mu gano bakin zaren.
Akwai tsare-tsare ko kuma shirin gwamnati na sake tsugunar da waɗanda rikici ya afkawa ko ya ritsa da su, kuma yawancin lokuta ganin cewa wannan rikicin ana ci gaba da fama, musamman 'yan bindiga daɗi a yankin arewa maso yamma da kuma a baya-bayan nan da aka samu a arewa maso gabas. Yaya za a tabbatar da cewa waɗannan shirin ko shirye-shiryen sun ɗore a ci gaba da tallafawa waɗanda rikici ya ritsa da su?
Wannan shirin tsugunar da mutanen da wannan rashin zaman lafiyan ta shafa arewa maso yamma, wannan ma ta nuna ƙaunar shugaba Bola Tinubu zuwa ga arewa. Za mu tabbatar miki cewa kuma za mu tabbatar wa al'umma cewa insha Allah an ware miliyoyin naira biliyon 51 yana ƙarƙashin NEMA, kuma an fara aikin nan a Tudun Biri. A kowace jiha mun zabi jihohi guda bakwai: Sokoto da Benue da Katsina da Zamfara da Kebbi da Kaduna da Niger a sahun farko. Kuma insha Allah za mu gina gidaje, asibitoci, makarantu, veterinary clinic, mu ga cewa mun raya al'ummanmu, kuma mu ga cewa an samu kyakkyawan zaman lafiya. Abin takaici ne, abin ba da haushi ne, yau a waye gari a ce Hausawa da Fulani suna faɗa da juna, suna kashe juna. Mutanen da ni a wajen a iyakan fahimta na, ni ban bambancin Fulani da Hausawa da Kanuri, kai har da Nufawa. Al'adunmu ɗaya, asalinmu ɗaya, addininmu ɗaya. Ina kira ga 'yan arewa mu san cewa dole ne mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu gafarci juna, mu ga inda dare ya yi mana. Gwamnati tana da niyya ta tallafa wa al'ummanmu ta arewa, amma dole mu ne za mu haɗa kai, mu haɗa ƙarfi, mu ga cewa an samu cikakken zaman lafiya.
Ana zargin cewa ana nuna wariya ga wasu sassa ko ɓangarorin Najeriya, misali da arewa, A yayin zanga-zangar nan ma wasu sun ce abin da ya sa ya fi kamari a arewa shi yasa ɓangarancin da ake nunawa ya kai ga wannan. Me za ka ce dangane da wannan zargin?
Ni da iyakan fahimta na shine wannan kawai siyasa ake yi, kuma ya kamata al'ummanmu su tantance irin nan ikirarin kafin su yi making conclusions.
Wato su fitar da matsaya.
Yawwa, abin da yana so ki fahimta shine ministoci 46 ne a gwamnatin tarayya, 24 'yan arewa ne. Manya-manyan ma'aikatu na gwamnati kamar ta tsaro, kamar ta noma, kamar ta ilimi, kamar ta lafiya, kamar ta water resources, duka 'yan arewa ce ke shugabanta. Kuma in ka zo kamfanonin gwamnati, babban kamfani da ke rinjaye kowace kamfani ita ce NNPC. Waye ne shugaban NNPC? Mele Kolo Kyari. Kyari kan ko a America kaji mutumin Borno ne. In ko kin zo batun minista na communication, hakika mutum Bayarabe ne, amma manya-manyan ma'aikata na kasanshin guda biyu ne. NCC, waye ne executive vice chairman na NCC? Aminu Wada Maida. Waye ne DG na NITDA? Kashifu Inuwa. So abin ba abin daurewa ba ne. Shugaban kasa yana kaunan arewa. Shugaban kasa yana da kyakkyawan niyya ga arewa. An kirkiro ma'aikatar kiwon dabbobi, mawa aka kirkiro fi sabilillahi. Ya sa hannu ga bill na kirkiro ƙungiyar raya arewa maso yamma, Northwest Development Commission. Suwa za su amfana? Don Allah ya kamata mu yi hattara, mu ji tsoron Allah, mu yi ma juna adalci. Wannan ɗan talikin yana kaunan arewa, ya gode wa arewa don kashi 62 da ɗan dugo na kuri'u shi ya fito daga arewa ne. Muna alfahari da arewa, muna godiya ga 'yan arewa, kuma insha Allah ba abin da zai raba mu da 'yan arewa.